Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, lokacin da aka yi mi'iraji da ni, sai na ga wasu mutane masu farcen tagulla suna yaga fuskarsu da ƙirjinsu. Sai na ce, su waye wa'annan ya Jibrilu? Sai ya ce, su ne waɗanda suke cin naman mutane, suke cin mutuncinsu. Subhanallahi. Wato a gidan wuta kenan. Wato duk mai cin naman ɗan uwansa da cin mutuncin mutane, makomarsa tana gidan jahannama. Wa iyazu billahi. Allah kai mana tsari. Wanda kai yanzu da kake jina, da ke da kike jina, da ni kaina, idan aka tambaye mu wai mutum nawa muka taɓa cin naman su, wallahi ba mu sani ba. Kuma Ubangiji baya yafa laifin cin zarafin wani, sai dai shi wanda ka ci zarafinsa ka roƙe shi ya gafarta maka. Ko iya wannan aka bakka da shi, in kana da tunani ka tsaya kai nazari, za ka gane cewa kana da matsala a cikin rayuwarka. To me mafitarka? Mafitar ita ce ka kiyaye harshenka. Mu kiyaye harshenmu daga aibata al'umma. Mu kiyaye kanmu daga leƙe da son cin zarafin al'umma. Wasu har so suke su samu illa da matsala da ta shafi wani, su tara rana ɗaya in yi masu laifi su exposing, su fito su nuna duniya su ci mutuncinsa. Wanda wannan haramun ne. Duk mai wannan ɗabi'ar makomarsa gidan jahannama ne, Allah kai mana tsari. Wanda kuma wannan ya zama ruwan dare, ko a social media in kaga ana roshin mutane suna cika a guri, to munafunci ake da gulma. Wanda Annabi ya gaya mana kuma duk wanda yake wannan ba zai shiga aljanna ba. Don haka ‘yan uwa, ya kamata mu tuba mu gyara tsakaninmu da Ubangiji. Kana sallah, kana azumi, amma kana munafunci, to babu ruwan Allah, ba abin da zai maka, domin shi baya yafa laifin wani akan wani, sai dai ya yafe maka iya wanda kai masa. Girman munafunci da cin zarafi da zunɗe da munafurci, mutum ya wuce ka leƙa shi, ka yi cunansa, ko kuma ka zauna ka yi da shi. Don yanzu ɗabi'ar mutane ce da an zauna da mutum yana tashi sai a fara munafuncinsa, kai ma in kai gaba suka fara na wancan. A gaban idonka a nuna ana son ka, a bayan idonka kare ma ya fi ka. Duk wanda yake wannan ɗabi'ar to ya ɗauko wa kansa shiga wutar jahannama wanda babu shamaki a cikinta har sai ya nemi gafara wanda yake cutarwa. ‘Yan uwa, mu tuba ga Allah, mu koma kan tafarkin maganar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya ce, falyaqul khairan aw liyasmut, ka faɗi alkhairi ko kai shiru, shine kawai mafitar mu. Allah ka shirye mu, Allah ka datar da mu. Amma babu sana'a, babu sana'a, ba uwa ba riba a cikin munafunci. Ita asara kawai ake irgawa a cikinta. Allah ka datar da mu, Allah ka shirye mu. Duk mai sana'ar munafunci ya tuba ya daina. Babu riba a munafunci, babu wani riba sai halaka sai asara. Duk munafiki ƙarshen sa wallahi jin kunya. Ka ji kunya a duniya, ka ji kunya a lahira. Duk mai tsabi'ar munafunci da cin zarafi da cin mutuncin ɗan uwansa musulmi, to ƙarshen sa jin kunya. Bahaushe kenan ya ce ƙarshen munafiki jin kunya. A kuma ƙiyama ƙarshen munafiki wutar jahannama. Domin magana ce ta fito daga bakin lisanin sidiki Annabi Muhammad, shi ya ce duk wanda yake munafunci ba zai gushe ba sai ya shiga cikin wutar jahannama. In dai ba neman gafara kai a gurin wanda ka ciwo wannan naman ba, to ya yafe maka, shine zaka kuɓuta, amma banda wannan baka da wata mafita. Allah ka datar da mu. Aikin fa aiki ne. Aikin fa aiki ne. Allah ka shiryar da mu. Ƴan uwa, mu guji munafunci, mu guji giba, mu guji yatsuna da makirci da nuna ɗan uwanka da ya fice, domin babu riba a ciki sai asara.